Yawwa. Ɗan Najeriya mai hikima. Wannan dai wani borehole ne na tarar a wani ƙauye a gidan Malam Bilyaminu. Na tambaye shi ya yi shi, ya ce shi ya buga abun shi da hannun shi ya yi shi. Ga shi ya mai da shi borehole na hannu. To kai Malam Biliya, ya aka yi ka gano wannan hikima ta wannan borehole?
To, gaskiya sabbe ne na je wani gida na. Sai ni ga abun ya bani sha'awa. Na tambayi mai shi ya yayi ya yi shi. Sai ya gaya min, ya ce in dai ina da roba ta rijiya wadda aka ɗora injin cikin gidana, to sai in je in samo wagga farar roba da ka gani. Ita wagga farar roba tsawo gare ta. Akwai wata jar roba ita ko kamar haka take. Wata C ake ce mata. Sai a haɗa ta da wagga farar roba ɗin. Sai ka a samar rodi duka. Akwai wani gyaran Honda yana can ciki.
Daga ciki.
Eh, an ka walde shi. An ka haɗa da wagga salansa. Sai an ka hude aka kwakware shi.
Aka yi bakin famfo.
Aka yi bakin famfo. Wanga ƙarfe ka gani. Washa ta.
Washa daga ƙasa.
Eh, daga ƙasa.
Ikon Allah.
Sai aka sa noti aka ɗaure.
Ikon Allah.
Kaga washa ita ke ita kaka buga ta sai ta Ta ɗauko ruwa da can ƙasa.
Sai ta ɗauko ruwa.
In ta canye ana canza ta.
Na'am. To iska ke kai can ƙasa wadda ruwa za su dinga tasowa.
Ita washa ita ga bugu ruwan da can ƙasa sai ruwan su taso.
Na'am. To jama'a, kun dai ga Malam Bilyaminu, Allah ya bashi wata hikima. Ba sai ya ta kashe kuɗin shi ba wajen nemo su masu mai borehole kusan 200,000, wani wuri 80,000. To shi hankali shi kwance, ya kashe kuɗin shi da ba su wuce naira 3,000 ba, ya yi borehole.
Duka duka abin da sai roban nan 2006.
2000.
Wannan Wannan mai gyara na bashi 600.
To ka gani. Iko Allah.
Sai ya walde min ƙarahuna ɗin.
Iko Allah. To Malam Bilyaminu, ko da ma ka yi karatu irin wannan abubuwan, fannin wannan abubuwan?
To gaskiya sabbe ne ban yi karatu wannan ɓangaren ba gaskiya. Amma dai yadda na ga matan farko, nace na ji wani Yana yin ta.
Ka dai ka ga wani yana yi, kai kuma ka ɗauka.
Abin ya bani sha'awa gaskiya. Sai abin ya shiga rayuwata, nace gaskiya insha Allah sai na yi shi.
To.
Sai na fara tanadin kaya kaɗan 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 kaɗan. Ya zo ya nuna min sau guda lokacin da ya fara yin shi.
Haka.
Amma da ya samu matsala, ni na tona abuna na gyara shi.
Ikon Allah.
To kaga insha Allah kuma ina tunanin cewa ina iya haɗa shi yanzu.
To yanzu me fatan ka ga gwamnati zuwa ga tallafi irin wannan abubuwan?
Fata na Fata na gwamnati ta ni. To gaskiya kaga dai yanzu hanya ce ta mafi sauƙi wadda Allah ya kawo ma mutane. Wadda ina ganin cewa insha Allah ko da gwamnati ko ba da gwamnati ba, in mutum Allah ya hore mishi, kaga yana ɗan yin shi cikin gidan shi.
Zai iya ci da kanshi kuma.
Yawwa, zai iya ci da kanshi.
Ba shakka.
To kaga ba dole sai ya kwanta gwamnati sai ta mai ba.
Ba shakka. To amma yanzu ko kuna neman tallafi ga gwamnati, ko za ta iya tallafa muku kilan da wasu kayan aiki ko kuma ku ɗan modernizing ɗin shi?
To in gwamnati ta yi, walillahi alhamdu, in ma bata ba su ba sabbe ne.
Ku dai.
Muna dai iyaka ƙoƙarin mu da hikimomin mu gani, mu jarraba mu gani.
Masha Allah. To Allah ya ƙara hikima.
Amin, na gode.
Sunan shi dai Malam Bilyaminu Lawali Natsini, Argungu Local Government, Jihar Kebbi State, Nigeria.
Natsini. Insha Allah.
Mun gode Malam Biliya, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara hikima.